من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan makaranta ta Darun Nisa'i Nabi sallallahu alaihi wasallam da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahu musta'an. Kafin mu shiga cikin tafsiri, kamar yadda aka buƙata kafin a rufe makaranta cewa a karanta wannan littafi na sahau, kuma insha Allah za mu karanta wannan littafi ne gwargwadon abin da ya sauka. Wa'inda suke da littafin za su duba shafi na 11. Shafi na 11, nan ne inda malam ya fara littafinsa. Ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin halittu. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin. Tsira da aminci su tabbata ga annabi mu Annabi Muhammad. Alladhi ballaga al-balagh al-mubin, wanda ya isar isarwa mabayyana, wanda ya isar isarwa mabayyana. Hausa ta yi ko? Wa ala alihi wa ashabihi. Tsira da aminci su tabbata ga iyalinsa da sahabbansa, wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, da waɗanda suka bi su da kyautatawa har ranar da addini zai yi amfani. Ita ce ranar alkiyama, Allah ya datar da mu. Amma ba'd, bayan haka, fa inna kasiran minan nas, da yawa daga cikin mutane, yajhaluna kasiran min ahkami sujudi sahwi fi salati, suna jahiltar hukunce-hukuncen sujadar rafkanuwa a cikin sallah. Da yawa mutane sun jahilci hukuncin sujadar rafkanuwa a cikin sallah, qabli da ba'di. Minhum man yatruku sujuda sahwi fi mahalli wujubihi. Cikin mutane akwai wanda yake barin sujadar rafkanuwa ga bagiren da aka wajabta yin ta. Gashi an wajabta sai an yi sujada, amma kuma sai ya watsar saboda ya jahilci abin. Wa minhum man yasjudu fi ghairi mahallihi. Cikin mutane akwai wanda yake yin sujada qabli ko ba'di ba bagiren ta ba fa. Ba inda aka ce ai sujada ba ne yake yi. Wa minhum man yaj'alu sujuda sahwi qabla salami. Cikin mutane akwai wanda yake yin sujadar rafkanuwa gabani ya sallame sallah, wa in kana mawdi'uhu ba'dahu, ko da kuwa bagiren da ya dace a yi wannan sujada bayan an sallame sallah ne, amma a tare da haka sai ya yi ta tun gabanin bai sallame sallah ba. Wa minhum man yasjudu ba'da salam. Cikin mutane akwai wanda yake yin sujada bayan ya sallame sallah sai ya yi ba'diya. Wa in kana mawdi'uhu qablahu, ko da kuwa bagiren da ya kamata a yi wannan sujada Gabanin a sallame sallah ne, qabliya ce ta kamata a yi, amma ba'diya zai yi. To lura da irin wannan. Walidha, a saboda haka, kana ma'rifatu ahkamihi, sanin hukunce-hukuncen qabliya da ba'diya, muhimmatun jiddan, abu na mai muhimmanci ƙwarai da gaske. La siyama lil a'immati alladhina yaqtadi an-nasu bihim, musamman mutanen da ka jagorancin al'umma ana koyi da su. Wa taqalladu al-mas'uliyyata fi ittiba'i al-mashru'i fi salatihim, mutanen da an ka rataya wato bin abin da aka shar'anta a cikin sallah, allati ya ummuna al-muslimina biha, sallan nan da suke yi wa mutane limanci gare ta, to suka fi kowa dacewa su san hukunce-hukuncen sallah, musamman ita qabli da ba'di. Fa ahabbtu, malam ce sai ni kwaɗayi, an uqaddima li ikhwani, in gabatar ma 'yan uwana, ba'dan min ahkami hadha bab, wato wani sashe daga cikin wannan hukunce-hukuncen da ke cikin wannan babi na qabli da ba'di. Rajiyan min Allah ta'ala, ina mai kwaɗayi ga Allah maɗaukaki, an yanfa'a bihi ibadahu, ya amfanar da bayinsa da wannan littafi, al-mu'minina, mu'minai. Fa aqulu, sai ina cewa, musta'inan billahi ta'ala, ina neman taimakon Allah maɗaukaki, mustalhiman minhu tawfiq, ina neman samun gamdakatar, ina neman samun dacewa, ina neman Allah ya kimsa mini dacewa lissawabi, da daidai. To shine da yake littafin asalinsa ba su'alin wa jawab ba ne. Makarantar Darul Sa'id sallallahu alaihi wasallama ce tambayi sai su'alin wa jawab. To ga salon da muka ɗauka. Su'al, tambaya: ma huwa sujudu sahwi fi salati? Me ake ce ma sujadar rafkanuwa a cikin sallah? A littafin nan za ku ga ana cewa sujadar rafkanuwa. Me ake nufi da sujadar rafkanuwa? Jawab: sujudu sahwi ibaratun an sajadataini. Sujadar rafkanuwa wata ibara ce, wato wata magana ce, an sajadataini, game da sujada guda biyu da ake yi, yasjuduhuma al-musalli, waɗanda mai sallah yake yin su, li jabril khalal, domin ya ɗora giɓi, alhasili fi salatihi, giɓin nan da ya faru a cikin sallarsa, min ajali sahwi, a dalilin rafkanuwa. Wani shi ake ce ma sujadar rafkanuwa, wato shi ake ce ma qabli da ba'adi. Abinda ake ce ma sujadar rafkanuwa ita ce qabliya ko ba'adiya. Kuma wannan sujada ta qabli ko ba'adi ana yin ta ne domin a ɗora wani gibi da ya faru a cikin sallah, don a gyara sallah. Don haka ake yin wannan sujada. Tambaya ta biyu: ma hiya asbabu sujudu sahwi? Menene sabubban da ke sa a yi sujadar rafkanuwa? Bi ma'ana, menene sabubban da ke sa a yi sujada ta qabliya ko a yi sujada ta ba'diya? Jawab: wa asbabuhu salasatun. Sabubban da zai sa a yi qabli ko ba'adi uku ne, babu na huɗu. Duk sanda kika ke yi qabliya ko ke yi ba'diya, ɗayan abu uku ne ya faru. Na farko, az-ziyadatu, ke yi ƙari a cikin sallarki, ƙarin da ya wajabta sai an yi ba'diya. Wa naqasu, ko ke yi ragi a cikin sallarki, ragin da ya wajabta sai an yi mi? Sai an yi qabliya. Kun gane? Ziyada ba'diya za a yi, naqas mi za a yi? Qabliya. Wa shakku, na uku shine kokonto, shakka. Shakka za ta sa a yi qabli ko ta sa a yi ba'di. To wannan babu na huɗu. Duk sanda kika ga qabliya ta kama ki ko ba'diya ta kama ki, to ko dai ke yi ƙari ko ke yi ragi ko ke yi shakka. An gane wannan? Na uku, tambaya ta uku: ma hukumu man zada qiyaman? Me hukuncin wanda ya ƙara tsayuwa, au qu'udan, ko ya ƙara zama a cikin sallarsa, au ruku'an, ko ya ƙara ruku'i a cikin sallarsa, au sujudan, ko ya ƙara wata sujada, muta'ammidan, da gangan?
Yana sallah sai ya ƙara tashi tsaye, maimakon ya sallame sallah sai ya ƙara tashi tsaye, sai da yana tsaye sai ya tuna raka'a ta biyar ce ya tashi. Kun ga dawowa za shi ko? Ko kuma ya ƙara zama sama ga zaman da ake yi, ko ya ƙara ruku'i sama ga ruku'i ɗaya da ake yi, ko ya ƙara sujada sama ga sujada biyu da ake yi, sai ya ƙara ta uku. To me hukuncinsa? Jawab, ansa: az-ziyadatu, shi dai ƙari a cikin sallah. Idza zada al-musalli fi salatihi qiyaman, idan mai sallah ya ƙara tsayuwa a sallarsa, aw qu'udan, ko ya ƙara zama a sallarsa, aw ruku'an, ko ya ƙara ruku'i a sallarsa, aw sujudan, ko ya ƙara sujada a sallarsa, muta'ammidan, da gangan yayi, batalat salatu, to sallah ta lalace. Bai yiwuwa kina sallah, kowa ya san kowace raka'a ruku'i ɗaya ake mata. Sai ki ce bayan ke ruku'i ɗaya, ke ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Maimakon ki kabbara ki je sujada, sai ki wuce Allahu akbar, bari in ƙara wani ruku'i don in ƙara da'a ga Allah. A wannan saba ma Allah na kike, ba da'a ba ce. Inda gangan mutum yayi, ko shakka babu sallah ta lalace. An lura da wannan ko? A nan mun yi fakki a wannan tambaya, domin tambaya haɗe take. Da littafin ku za ku tana haɗe, amma a wannan mun raba ta biyu. Haka nan me hukuncin man zada qiyaman aw qu'udan aw ruku'an aw sujudan nasiyan? Me hukuncin wanda ya ƙara tsayuwa ko ya ƙara zama ko ya ƙara ruku'i ko ya ƙara sujada amma nasiyan, yau da mantuwa ne? Da mantuwa mutum ya ƙara zama ko ya ƙara ruku'i, da mantuwa ne mutum ya ƙara tsayuwa, me hukuncinsa? Shi kuma wa in kana nasiyan, inda mantuwa ne mutum ya yi ƙari a cikin sallah, walam yazkur ziyadata, kuma bai tuna yayi wannan ƙari ba, hatta faraga minha, har sai da ya gama ƙarin da yake yi, falaysa alaihi illa sujudu sahwi. Ba abin da yake wajibi a kansa sai dai sujadar rafkanuwa kawai, shine abin da aka a kansa. Wa salatuhu sahihatun, sallah ta inganta, bi ma'ana ba'diya zai yi. Wa in zakara ziyadata fi athna'iha, idan mutum ya tuna ya yi ƙari a lokacin da yake cikin ƙari, ke tashi tsaye raka'a ta biyar, ke fara karatun Fatiha, sai ki tuna raka'a ta biyar ce, to wajaba alaihi ruju'u anha, wajibi ne ya dawo daga wannan tsayuwar da yake yi, sai ki je ki zauna, ki yi karatun tahiyya, ki sallame, sannan ki yi ba'diya. Wa wajaba alaihi sujudu sahwi, sujadar rafkanuwa ta wajaba a gare shi, ita ce ba'diya. Wa salatuhu sahihatun, sallah ta kuma ta inganta. An lura da wannan ko? Ana magana dangane da mutumin da yake sallah sai ya ƙara wata raka'a, ko ya ƙara ruku'i, ko ya ƙara sujada. Inda gangan yayi wannan ƙari, sallah ta lalace, sai dai a fara wata. Inda mantuwa ne ya tashi raka'a ta biyar, ko da mantuwa ne ki koma yin ruku'i na biyu, sai da kina cikin ruku'i ko sai da ki ɗago daga ruku'i ki gane cewa a na sake maimaita ruku'i fa, na mai shi, maimaita shi na ne. Ko sujada ki yi ta uku, sai da kina yin ta uku din ki tuna a wannan sujada ta uku ce ni ƙara fa. To wannan inda mantuwa ne, ba'adiya kawai za ki yi, sallar kina nan lahiya lau. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ganin sai mu kwana a nan, tambaya ta biyar za mu tashi in mun zo insha Allah. Sai mu shiga cikin tafsiri insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na'am, ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 114 daidai.
Aya ta 114, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa man azlamu", wane ne an mafi zalunci? Babu shi, sai dai a yi kunnen doki da shi. Mimman mana'a masajid Allah, kamar wanda ya hana masallacin Allah, an yuzkara fiha ismuhu, kada a ambaci sunan Allah a cikin masallacin nan. Wa sa'a fi kharabiha, kuma yayi ta aiki don ya rusa masallaci. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Waɗannan bai taɓa yiwuwa su shiga wannan masallaci sai a tsorace. Lahum fid dunya khizyun, a nan duniya suna da wani irin wulaƙanci. Wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a ranar gobe alƙiyama suna da azaba mai girma. Wannan aya ta zo tana magana dangane da yadda malaman tafsiri suke saɓani ga dalilin manufar wannan aya dangane da wanda ya hana masallacin Allah a yi ambaci Allah, a yi sallah ko a yi zikiri. Sun yi maganganu har guda biyu. Magana ta farko, an ce wannan aya tana magana ne game da Kiristoci. Tana magana game da Kiristoci waɗanda suka taimaka ma wani basarake da ake ce ma Bukhtanasar. Ya je ya yaƙi masallacin Baitul Maqdis, masallacin Kudus, masallaci na uku ga daraja ga musulmi a duniya. Ya je ya rusa masallacin. Kiristoci a wannan zamanin sun yi Yahudawa ƙarfi, Yahudawa ba su da ƙarfi, an tarwatsa su, sun bi duniya, ba su da ƙasa ma. Don haka Kiristoci su suke da ƙarfi, sai suka taimaka ma Bukhtanasar aka rusa masallacin Kudus, wanda farkon alƙiblar musulmi ne fa. Sai da aka yi hijira, sanda ana Makka duk shi ake kallo ana sallah. Sai da aka yi hijira aka je Madina, sannan aka juya alƙibla zuwa masallacin harami inda Ka'aba take. Da ya rusa wannan masallaci na Baitul Maqdis, sai ya maisai mahauta inda ake yankan alade. Shigo cikin masallacin nan ne inda aka yanke alade. Sannan ya mayar da masallacin nan ne bola inda ake zuba shara. Duk gari in an kai shara, an kwasa shara, to nan a bola. Shine Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan aya yake cewa: "Wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah." Wane ne mafi zalunci kamar wanda ya hana masallacin Allah an yuzkara fiha ismuhu, kada a ambaci sunan Allah a cikin masallacin nan? Aka ce to da waɗannan Kiristocin ake, da wannan Bukhtanasar ake. Wa sa'a fi kharabiha, kuma yayi aiki don ya rusa masallacin. To Allah Ubangiji ya ce irin waɗannan mutane, ma kana lahum an yadkhuluha, ba yiwuwa gare su shiga cikin wannan masallaci illa khaifina, face a tsorace. Kuma Allah ya faɗi duk wanda ya hana a ambaci sunan Allah a masallaci, a yi sallah a ciki, kuma ya yi ƙoƙari ya rusa masallaci, to a nan duniya, lahum fid dunya khizyun, a nan duniya suna da wani wulaƙanci, Allah zai wulaƙanta su ya kaskanta su. Wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da
Mai girma. Wasu malamai sun ce wannan shine ake nufi. Wasu malamai sun yi magana suka ce a'a, wannan aya tana magana dangane da mushrikan Larabawa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai yi umratul Hudaybiyya, Annabi ya zo zai yi umratul Hudaybiyya. Kun san bayan an yaƙin Badar, Annabi ya shirya zai je shi umratul Hudaybiyya. An yaƙin Badar, an kashe mushrikan Makka, musulunci ya yi ƙarhi, ya ɗaukaka. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma zai je umra garin Makka inda mushrikai suka riƙe da shi. Sai sun ka daɗe suka ce, "Wallahi ba mu yadda ka shigo, ka shigo Makka inda ɗakin Allah, wallahi ba mu bari haka ɗai. Ai ba a share daɗi ba sanda an ka je Badar, don haka ba a shigowa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A shi umra ya zo." Suka ce, "A wallahi ba a shiga, mu da garin mu, mu da ikon mu, wallahi ba ka shiga da kai da mutanenka." Dole Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanke hadayarsa da ya fito da ita, ya kuma umarci dukkan sahabbai sun ka yanka hadayarsu, an ka koma Madina. Ku diba tahiya ta wajen kilomita 418 ko 420 tsakanin Madina zuwa Makka. Sai da kun ka zo kusan bakin gari. Kwana nawa kuka yi kuna tafiya? Kilomita 100 400 wajen da nan zuwa Kano. Sai da kun ga zo Gwarzo, kila ma an wuce Gwarzo, kuna fara jin kamshin garin Kano, sai a ce ai ba za ku shiga garin ba fa. Inda Kano ne sai da an ka zo Dange ko an dan wuce Dange, sannan an ka ce ai ba za ku shiga Sokoto ba, sai dai ku koma Kano. Yaya za ku ji? Haka suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juya ya koma Madina. To shine Allah yake cewa wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkar ismuhu, haka ne ko? Wane wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkar ismuhu, an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Wane ne mafi zalunci? Ai babu wanda yi zalunci sai dai wanda ya hana masallacin Allah ambaci sunan Allah, wa sa'a fi kharabiha, aiki yana ta ƙoƙarin ya rusa masallacin Allah. Amma dai ga wannan ƙauli malamai ba su ba shi ƙarhi ba. Dalilin da yasa malamai ba su ba shi ƙarhi ba, a munasabar da ayat take magana, an ce wasa afi kharabiha, kuma yayi aiki don ya rusa masallacin. Mushrikan Makka ba su taɓa tunanin su rusa ɗakin Ka'aba ba, bal ma suna ganin girman ɗakin Ka'aba, kuma suna son ɗakin Ka'aba. Mushrikai suna son ɗakin Ka'aba tun kafin Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallama. To don haka sai malamai suka ce to wannan kaulin dai bai da ƙarhi. Wancan kaulin na farko shine kaulin da ya fi ƙarfi da bayanin da malamai suka kawo game da Bukhtanasar. Na'am, sai Allah ya ce walillahi al-mashriq.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, kuma na Allah ne gabaci da yammaci. Allah shi yake da mallakar gabas da yamma. Fa aina ma tuwallu, duk inda kun ka fuskanta, fa thamma wajhullahi, to a san ne alƙiblar Allah take. Inna Allah wasi'un, lalle Allah mai yalwal falala ne, kuma alimun, kuma Allah masani ne da komai. Walillahi al-mashriq wal maghrib, Allah shi yake da gabas da yamma. Kenan Allah shi yake da mallakar duniya da abin da ke cikin duniya. Kuma duk inda kun ka fuskanta, to a can ne alƙiblar Allah take, ku yi ta sallah. Inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwar falala ne, kuma alimun, kuma masani ne. Malamai sun yi magana dangane da wannan aya cewa aya ce wadda take lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, waɗannan da anka kore su daga garin Makka suka hijira suka je Madina, sai suka je can suka zauna. Wato Annabi yana son masallacin Makka, yana son Ka'aba inda take. Shi yasa sadda yana Makka an ce ya kalli masallacin Qudus. Masallacin Qudus shina arewa ga garin Makka, amma idan zai yin sallah sai ya sa Ka'aba gaba gare shi, sai ya koma daga kudu ga ɗakin Ka'aba, sai ya kalli ɗakin Ka'aba, ya kalli kudu inda ya kalli arewa inda masallacin Baitul Maqdis yake. Wato sai ya kalli masallacin Baitul Maqdis, amma kuma ya sa Ka'aba gaba gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kawai gashi yana tsananin shauƙi da wannan ɗaki na Allah, amma an ka kore shi da shi da sahabbai, dole suka hijira suka koma Madina. To sai Allah ya yi lallashin Annabi da sahabbai da wannan aya, walillahi al-mashriq wal maghrib. A kakku da mu kakku yi bakin ciki, ai Allah shike da gabar da yamma. Aina ma tuwallu fa thamma wajh Allah, duk inda kun ka fuskanta to ai can ne alƙiblar Allah take. Don haka da can inda duk kuke sai ku juya ku fuskanci alƙiblar Allah. Akwai malaman da suka tayi da irin wannan bayani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zamansa Madina ya yi watanni 16, ya yi watanni 16 yana kallo masallacin Kudus. Daga Madina sai ya kalli arewa, Yana kallon masallacin Baitul Maqdis wata 16. Daga baya Allah ya juya mai da wannan alƙibla, aka mayan mai ya ci gaba da kallon inda ɗakin Ka'aba yake. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, kuma Allah shi yake da gabar da yamma. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajh Allah. Duk inda kun ka fuskanta, fa samma wajhullahi, to a can ne alƙiblar Allah take. Wasu malamai suka ce wannan aya tana magana game da sallar nafila jama'a. Ana bisa doki, ana bisa jaki, ana bisa raƙumi, to duk inda an ka fuskanta a yi ta sallah. Dan ya halatta a yi sallar nafila bisa abin hawa, ana cikin mota, ana cikin jirgi, to shikenan sai a yi ta nafila. Yawa, duk inda an ka fuskanta kawai shikenan a yi ta yin sallah. Wasu malamai sun ce wannan shine abin da ake faɗi, tunda Allah ya ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
وحيث ما كنتم، وحيث ما كنتم. Wato kasantuwar ɗakin Ka'aba shine alƙibla ga yin sallah, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba mu garanti, kuma ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan garanti, wanda garanti ne wanda ya shahe mu, cewa wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ta duk inda ka hita, ka fuskanta in za ka yin sallah, ka fuskantar da fuskarka jihar masallaci mai alhorma, jihar masallaci mai alhorma, a can za ka fuskanta ka yi sallah. Wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu. A duk inda kuka kasance, in za ku yin sallah, ku fuskantar da fuskar ku jihar da masallaci mai alhorma yake. Daga nan za ku gane wani sauƙi na shari'a musulunci. In an ce jiha, ana nihin ɓangare. Jiha huɗu akwai ga duniya: akwai jihar gabas, akwai jihar yamma, akwai jihar arewa, akwai jihar kudu. Don haka idan ɓangaren da kike, masallaci mai alhorma na Makka yana kudu gare ki, ke kuma kina arewa, ina za ki kalla? Kudu za ki kalla, don can alƙibla ke take. Idan kina yamma, masallaci mai alhorma inda Ka'aba take yana gabas, idan za ki sallah, ina za ki kalla? Gabas. Kun ga mu yanzu Makka tana gabas gare mu, Ka'aba tana gabas gare mu. Don haka in za mu yi sallah, mu mutanen yamma ne, sai mu kalli gabas. Mutanen gabas fa, Ka'aba na yamma gare su, idan za su yi sallah sai su kalli yamma. Na taɓa zuwa wata ƙasa wadda Allah ya ƙaddari Ka'aba tana yamma, su suna gabas ga Ka'aba. Lokacin sallar la'asar yayi, sai muka zo za a yin sallah, ko da ga hili za mu yin sallah, ko da muka tashi mu yi sallah, kawai sai ga rana cikin idanunmu. Ni ce Allahu akbar, Allah mai iko, yau gane ina kallon inda rana take ina sallar la'asar, ga rana na duka idanuna, gane ina sallar la'asar. Ni ce Allah na gode ma da wannan ma, wannan ma ni'ima ce. Don haka duk gehen da kake, kai dai ka fuskanci inda ɗakin Ka'aba yake ka yi sallah. Na biyu, wannan ya gwada mana Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya yi fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram, ka fuskantar da fuskarka jihar da masallaci mai alhorma yake. Ba cewa an kai dolen dolen sai ka yi saiti da inda masallaci mai alhorma yake ba, saboda sauƙin shari'a. Yanzu nan masallacin, wadda ta tashi za ta yi sallah ta dauranci saiti da bango na ƙarshe ta yi sallah, wadda a tsakiyar masallaci ta dauranci mimbarin liman ta yi sallah, wadda a ɓangaren arewa ta dauranci bango na gabas ta yi sallah, duka ya yi. Saboda jiha an ka ce ka fuskanta Ba masallacin an ka ce ka fuskanta ba, sai a inda kake ganin masallacin, to nan ne za ka fuskanci inda ɗakin Ka'aba yake. Amma kana wani gari wanda ba Makka ba, a'a, ɓangaren wannan jihar da masallacin yake nan ne an ka aza maka ka kalla kai wannan sallah. Wasu malamai kuma sun ce wannan aya an saukar da ita ne domin magana dangane da kallon Ka'aba idan za a yin sallah. Shi yasa Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, Allah shi yake da gabas da yamma, don a gwada maka shi adda gabas din, shi adda yamma, amma kuma duk inda Ka'aba ta kasance gare ka, to nan ne alƙiblarka idan za ka yin sallah. Na'am. Malam mai tafsiri ya ci gaba da bayani yana cewa an saukan mu Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan aya cewa in za a yin sallar nafila, to za a yi kabbara harama an kalli inda Ka'aba take, sai a juya da dabba duk inda take tahiya, sai a yi ta sallar nafila. Wannan shari'a ta yi rangwame ga wannan. Cikin mota ake, ana son a yi nafila, sai a juya a yi kabbara inda ɗakin Ka'aba yake, sai a dawo a zauna, mota ta yi ta kwane-kwane, ta yi ta tahiya duk inda za ta, ke kuma kina nan kina ta yin sallaki. Muna da hadisi wanda yake tabbatar da wannan magana, ko kuma wasu malamai suka ce ana magana dangane da sallar tsoro. Allah ya tsare mu, in balbalin bala'i ya taho dai ba a hana sallah ba, ke sheƙa ke yamma, ga ko Ka'aba na gabas, to haka za ki yin kabbara kina sallah, ga ki ke yamma, ki ga yamma din ba dama, kika koma kaucewa kika yi kudu, to a haka zai za ki yi ruku'i kina sallah ki duk inda kike. Fa thamma wajhullahi, a can ne alƙiblar Allah take, ba dole sai inda Ka'aba take ba. Kuna ganewa? Sallah ba ta haɗuwa duk halin da ake ciki. Wannan ƙauli na da ƙarfi. Saboda haka in yamma ki kina gudu, to a can za ki yin ta sallah ki, ba ki cewa sai ke tsaya wuri guda tun da bala'i na iya riskan miki. A'a, haka za ki kina kallon yamma din kina sallah. Walillahi al-mashriq wal maghrib, Allah shi adda gabar da yamma. Don haka ga ko ba a kalli Ka'aba ba dai a dai sallah ga Allah subhanahu wataala. Wasu malamai sun ce wannan abin da yake nunawa kenan. Wasu malamai suka ce a walillahi al-mashriq wal maghrib ana nihin ma bainal mashriq wal maghrib qiblatun, abin da ke tsakanin gabar da yamma alqibla ce, abin da ke tsakanin gabar da yamma alqibla ce. Duk da dai maganar akwai maganganu game da wannan hadisi. Saboda haka abin da za mu ce sai mu koma cikin abin da Farfesa Rijiyar Lemu ya faɗa na falala game da waɗannan ayoyi da Allah ran mai karanta mana. Na nema. To malam ya yi bayani dangane da waɗannan ayoyi, sai yake cewa masana tafsirin Alkur'ani sun yi saɓani dangane da waɗannan ayoyi da abin da Allah yake nufi da waɗannan ayoyi kamar haka. Aya tana magana ne akan mushrikan Qurayshawa waɗanda suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallama da musulmi shiga masallaci mai alharma a Makka. Daga cikin masu wannan fahimta akwai Alhafiz Ibn Kasir da kuma wani Ibn Ashur. Na biyu, wasu suka ce ana nufin Nasara. Muna magana dangane da aya da ta ce wa man azalamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Wasu suka ce ana magana game da Nasara waɗanda suka taimaka wa Bukhtanasar wajen rushe masallacin Baitul Maqdis, wato masallacin Baitul Maqdis, da hana mummunai na Banu Isra'ila sallah a cikinsa. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Ibn Jarir at-Tabari. Na uku, wasu kuma suna ganin ayar ta shafi duk wanda ya yi irin wannan aiki a da da yanzu har ma da na gaba. Daga cikin masu wannan fahimta akwai Ibn Atiyya da Qurtubi. Na huɗu, sai kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana girman mulkinsa Da faɗaɗɗen iliminsa, da cewa duniya gaba ɗayanta, gabas da yamma da abin da ke tsakaninsu, duk nasa ne, mulkinsa ne. Don haka duk inda bawa ya fuskanta, to ya fuskanci fuskar Allah ne. Don haka yayin da mai sallah ya kasa fayyace alƙiblar sallah, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen gano alƙibla, to a nan ma a duk inda ya fuskanta ya yi sallarsa, alƙibla ce a wurin Allah, ko da ku ya kuskure wajen gano ta. Haka nan matafiyi yayin da zai yi sallar nafila akan abin hawansa, to duk inda yake fuskanta nan ma alƙibla ce, kamar yadda ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ƙarin bayani a nan, idan mutum ya kasa gane ina ne alƙibla take, to ya yi unhani da ra'ayin fahimtarsa, ya fuskanci duk inda ya fuskanta ya yi sallarsa, Allah ya karɓar masa. Na'am, sai Allah ya ce mi wa qalu.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Har yanzu dai ana magana dangane da kafirai. Wa qalu ittakhadha Allahu walada, kuma suka ce Allah ya riƙe ɗa. Ballahu ma fis samawati wal ard. A'a, shi Allah shi yake da duk abin da ke cikin sammai da ƙasai. Kullun lahu qanitun, dukkan halittun sammai da ƙasai masu kankan da kai ne ga Allah. Badi'us samawati wal ard, wanda ya fara ƙaga halittar sammai da ƙasai ba don ya gani ga wani ya koya ba. Wa idza qada amran, idan Allah ya hukunta al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, Allah zai ce ma abin zamo, sai abin ya ta kasancewa. Wannan aya ta tattaro muna da ita da ayoyin da sun ka gabace ta hujjoji da suke yin raddi akan Kiristoci waɗanda suka da kuma wani ɓangare na Yahudu da wani ɓangare na mushrikan Larabawa waɗanda suka ce mala'iku ɗiyan Allah ne. Nasara
suka ce Isa ɗan Allah ne. Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Subhanallah. Kiristoci sun ce Isa ɗan Allah, Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah, mushrikan Laraba sun ce mala'iku
ɗiyan Allah ne. To raddi ne Allah yake maida ma irin waɗannan. Allah ya ƙaryata su a cikin wannan aya, ya ce subhanahu, tunda ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada, sun ce Allah ya riƙi ɗa. Da sun ka wannan sai Allah ya ce subhanahu, tsalki ya tabbatar masa shi Allah, tanzihan lahu, shi Allah, Allah ya tsarkaka daga a ce yana da ɗa. Kuma Allah ya ɗaukaka uluwan kabira, ɗaukaka babba. Ballahu ma fis samawati wal ard, a'a, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Ai laysa al'amru kama tara kama ftarau, al'amarin ba kamar yadda sun ka kirkira ƙarya sun ka jingina ba ne fa. Kawai shi Allah shi yake da mulkin sammai da ƙasai, kuma shi yake tasarrufin duniya gaba ɗayanta. Allah kuma shi ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu. To ta yaya za a cewa kuma ya riƙe da wanda a haka, alhali Allah subhanahu wa ta'ala laysa lahu nadhir, bai da wani mataimaki ba. Allah baya da mataimaki, kuma Allah wala musharik, bai da wani abokin tarayya a cikin gudanar da al'amuran duniya da lahira gaba ɗaya.
Babu wannan. Shi yasa ce badi'us samawati wal ard, wanda ya kaga halittar samai da ƙasai. Anna yakuna lahu walad. A wata aya Allah ce badi'us samawati wal ard anna yakuna lahu walad.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Wannan aya Allah yana gaya mana cewa badi'us samawati wal ard, wanda ya kaga halittar
ya yi su da abin da ke cikinsu. To tunda Allah shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, anna yakunu lahu walad, yaya za a jingina masa ɗa, a ce yana da ɗa, walam yakun lahu sahiba, kuma bai da mata ko? Walam takun lahu sahiba, walam takun lahu sahiba, kuma Allah ba shi da mata, mata bata kasance ga Allah ba. Walam takun lahu sahiba, mata bata kasance ga Allah ba. To anna yakunu lahu walad, ya za a cewa yana da ɗa? Wanda bai da mata yana da ɗa, yana samun ɗa? Haka ba zai yiwu ba. Kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halicci dukkan komai. Shi yasa ya ce wa khalaqa kulli shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shi ya halicci komai, kuma Allah masani ne ga dukkan komai, ba abin da Allah bai sani ba. A wata aya cewa Allah yayi wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
A waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala yana ta mayar da raddi ne ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Yana mayar da raddi ne ga waɗanda suka ce Allah yana da ɗa. Yana mayar da raddi ne ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Wa qalu ittakhadha Allahu, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada. Suka ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa, haka sun ka faɗa. Allah kuma ya ce laqad ji'tum shay'an idda, wallahi kun zo da wani abin kyama mai muni. Takadu samawatu yatafattarna min, sama ta yi kusa ta tsatsage saboda an ce Allah yana da ɗa. Watan shaqqul ard, ƙasa ta yi kusa ta tsatsage ita ma saboda an ce Allah yana da ɗa. Wa yakhirul jibalu hadda, wa takhirul jibalu hadda, duwar watsu kuma su rugurguje, su rugurguje saboda an ce Allah yana da ɗa. An da'u lirrahmani walada, saboda an ce Allah yana da ɗa. Allah mai rahama an jingina ɗa gare shi, to sama ta yi kusa tsatsage, ƙasa ta tsatsage, duwatsu su rugurguje, kenan duniya duk gaba ɗaya ta rugurgice, a yi tashin duniya saboda an jingina ma Allah mai rahama ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahman, ba abin da ya kamata ba ga mai rahama ne ba a jingina ɗa gare shi. Ba abin da ya kamata ga mai rahama ba ne an yattakhiza walada, a ce ya riƙi ɗa. In kullu man fis samawati wal ard, babu wani abu da ke cikin sammai da ƙasai illa atir rahmani abda, face ya zo ma Allah mai rahama yana bawa. Kuma laqad ahsahum wa addahum adda, haƙiƙa Allah wato ya kiyaye komai kuma ya ƙididdige komai ƙididdigewa. Wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, duk mutanen duniya gaba ɗaya za su je ma Allah ɗaɗɗai, kowa zai je inda Allah shi kaɗai. Saboda haka Allah bai riƙi ɗa ba. Waɗanda suke jingina ɗa ga Allah sun yi hauka, domin ɗa alama ce ta ajizanci, a samu ɗa alama ce ta kasawa. Duk wanda zai haihu wannan yana gwada gajiyayye ne, ya kasa. Shi ko Allah babu kasawa a cikin harkarsa, don haka shi yasa bai riƙi ɗa ba. Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsalkaka daga a jingina ɗa gare shi.
Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ɗan adam yana ƙaryata ni, kuma bai kamata ya yi mini ƙarya ba, ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam yana zagi na, in ji Allah, kuma ɗan adam bai kamata ya zage ni ba. Amma kaga ƙaryar da ɗan adam yake jinginawa gare ni, ya zamu anni la aqdiru an aidahu, mutumin da ke riya cewa ban isa in sake mayar da halittarsa ba, na ƙaga halittarsa sadda babu shi, kuma na ce nan gaba zan sake tayar da shi, shi kuma yana musun haka, yana musun haka. Haka nan ɗan adam yakan zage ni wanda bai kamata ya zage ni ba. Wannan zagin kuma shine cewar da yake yi Allah ya riƙi ɗa. Wasu bahani, Allah ya ce tsalki ya tabbata gare ni an attakhiza sahibatan, daga in riƙi mata, aw waladan, ko in riƙi ɗa. To kaga Allah Ubangiji yana ta mai da raddi, gashi a nassin Qur'ani kuma gashi a nassin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ruwaya ta Imam Bukhari ce, shi ya kaɗaita da ita. Akwai wata ruwaya wadda malamai na hadisi sun ruwaito ta wurare daban-daban cewa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ɗan adam yana ƙaryata ni, sannan kuma bai dace ya ƙaryata ni ba. Ɗan adam yana zagi na, bai dace ya zage ni ba. Amma ƙaryata ni da yake yi, cewar da yake yi ba zan sake mayar da halittarsa ba bayan gashi na halicce shi har abada. Hakanan zagin da yake mani shine cewa da yake yi Allah ya riƙi ɗa, alhali kuma ana Allahul ahadu samad, Allah ya ce ni ne Allah al-ahad makaɗaici, as-samadu, wanda kowa yake da buƙata zuwa gare shi, lam yalid wa lam yulad, Allah nan da bai haihu ba a haihe shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani wanda yayi kama da Allah. Haka nan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya faɗa, la ahadun asbaru ala aza sami'ahu min Allah, babu wani wanda ya yi hankuri ga cutarwa wadda ya ji kamar Allah. Allah ya yi kowa hankuri ga cutarwa da yake ji daga bayansa. Innahum yaj'aluna lahu waladan, mutane suna jingina ma Allah ɗa, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim, amma a tare da haka yake ba su arziki kuma yake ba su lahiya. Suna cewa Isa ɗan Allah, Uzairu ɗan Allah, mala'iku 'ya'yan Allah, amma a tare da haka sai Allah ya ba su arziki kuma sai Allah ya ba su lafiya. Kaga babu wanda yake Allah hankuri. Kullun lahu qanitun, dukkan halittu gaba ɗaya na duniya masu tawalu'u ne da kaskan da kai ga Allah subhanahu wataala. Badi'us samawati wal ard, makagin sammai da ƙasai. Wato Allah shine ya halicci sama da ƙasa, wato ba tare da misali asabiq na wani ya yi sannan shi yayi ba. Saboda haka Allah shine ya fara halittar sama. A kalmar badi daga bada'a ne, daga nan an ka samu bid'a. Allah shi ya fara halittar sama ba don ya gani ga wani ya koya ba. Haka nan wanda ya ƙirƙiro wani abu cikin musulunci ya sa a cikin addinin Allah, shi aka ce ma bid'a. Shi aka ce ma bid'a, abinda bai da asali ga addini an ka turo shi ciki, shi aka ce ma bid'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a da an ka sa ga addini bata ce. Duk wani abu da an ƙirƙiro shi wanda Annabi da sahabbai ba su san shi ba, ba su yi aiki da shi ba, ba su kira mutane akan wannan ba, to shi aka ce ma bid'a. Man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wanda ya karkaro wani abu wanda babu shi cikin wannan addinin namu, to an mayar masa, Allah ba zai karɓa ba. Wannan shi ake kira bid'a. Bari mu karanta Farfesa Rijiyar Lemu mu ji fa'idodin da ya ba mu a cikin waɗannan ayoyi. Wato Rijiyar Lemu, Allah ya saka masa da alkhairi, a ƙarƙashin waɗannan ayoyi na magana game da cewa Allah ya riƙi ɗa da kasancewa Allah shi ya ƙaga halittar samai da ƙasai, ya ce a nan Allah yana mayar da martani ne Ga masu cewa Allah yana da ɗa, Allah ya mayar musu da martani ta fuskoki guda shidda. Fuska ta farko, Allah tsalkakakken sarki ne, bai dace da a jingina masa ɗa ba, domin shi mawadaci ne da zatinsa, kuma shi mai kamala ne. Buƙatuwa zuwa ga ɗa kuma tana nunin gajiyawa ko tawaya. Waɗannan siffofi ne da Allah ya tsalkaka daga gare su. Fuska ta biyu, Allah shi ne mamallakin sammai da ƙasai da duk abin da suke ƙunsa. Shi ne ya halicce su kuma yake gudanar da ikonsa a cikinsu. Dukkansu kuma bayansa ne, shi kuma ubangijinsu ne. Ɗa kuwa yana samuwa ne daga wasu abubuwa guda biyu waɗanda suka dace da juna, wato ɗabi'a ta nuna cewa ɗa wani ɓangare ne na mahaifinsa. To ashe ba zai zamo mahaluki ba kenan, ko kuma bawa ga Allah idan an ce shi wani sashe ne daga gare shi, kuma irinsa ne a kammale, kuma irinsa ne a kamanni. Wato kuma irinsa ne a kamanni. Allah subhanahu wata'ala kuwa ba shi da wani mai kama da shi, kuma babu mai tarayya da shi a cikin siffofinsa da ayyukansa da mulkinsa. Don haka ya tsalkaka daga a jingina masa ɗa. Fuska ta uku, gamewar mulkinsa ga dukkanin halitta ita ta tabbatar da waɗansu, ta tabbatar da wadatuwarsa ga samun ɗa. Fuska ta huɗu, duk wani mahaluki mai ɗa'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai miƙa wuya ne gare shi. Har shi kansa Annabi Isa alaihi salam mai saduda ne ga bin tsari na mahaliccinsa a rayuwarsa, ya ƙi ko ya so, kamar yadda Allah ya bayyana a sura ta Isra'i, inda Allah ya ce tusabbihu lahu samawatu as-sab'u.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
Tunda dai duk abin da yake cikin sammai da ƙasai suna yin tasbihi ga Allah, gashi Allah yana cewa tusabbihu lahu samawatu as-sab'u wal ard. Sammai bakwai suna yin tasbihi ga Allah da kuma ƙasa gaba ɗaya, wa man fihinna, da duk abin da yake cikin sama da ƙasa yana tasbihi ga Allah. Babu wani abu wanda bai tasbihi ga Allah, sai dai mu ba mu iya fahimta yadda yake yin tasbihi din, tunda Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face yana yin tasbihi da gode ma Allah Ubangiji, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai mu ba mu iya fahimta tasbihin su, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai mu ba mu iya fahimta tasbihin su da suke yi. Innahu kana haliman, lalle Allah ya kasance mai juriyar haƙuri ne, gafuran, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara ne. Haka na a wata aya ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ard.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Mutum na so ko bai so, ko ya yi ma Allah da'a wanda Allah ya yi umarni, da'a ta ikhtiyari, ko mutum ya yi ma Allah da'a ta dole, ko ba haka ba, ta dole. Na'am, sai gashi yana cewa walillahi yasjudu man fis samawati wal ard, ga Allah ne fa Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai suke yin sujada ɗau'an wa karha, ko su yi bisa ga ɗa'a, an ce a yi kalmar shahada, a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi abubuwan musulunci, shine ɗau'an. Wa karhan kuma bisa ga tilas, ana so ko ba a so sai a yi ma Allah ɗa'a, tunda dole ki ji yunwa, Allah ya halicce ki kuma ya ce sai ke ci abinci. Dole a je toilet, ya halicce ki ya ce kuma dole sai ke ci toilet, ba yadda zaki ba ki ci fitsarin na an ba a yi, a dole a je a yi shi tunda Allah ya tilasta sai an yi shi. An gane wannan ko? Wa zilaluhum, haka nan ma inuwoyinsu suna sujada ga Allah. Kina so ko ba ki so, inuwarki za ta yi ma Allah sujada in ke ki kike ma Allah sujada. Bil guduwi wal asal, da safe da marece, inuwa ta juya nan, inuwa ta juya nan. To shine sai malam ya ce fuska ta biyar, wanda ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya daga wurin wani ba, duk da irin girmansu da manyan ayoyi da ke cikinsu. To yanzu wanda zai yi irin wannan gagarumin aiki, sai kuma a ce ya kasa yin wanda bai kai shi girma ba, kamar samar da Annabi Isa ba tare da uba ba. To da me za su to da me to to don me za su to don me za su to don me za su fitar da Annabi Isa daga cikin tsarin ƙudurarsa, su mayar da shi abokin tarayya ga Allah ko wani ɓangare nasa, har su kira shi ɗan Allah? Fuska ta shidda, Allah subhanahu wa ta'ala yakan zartar da abin da duk ya yi nufin halittarsa. Allah subhanahu wa ta'ala yakan zartar da abin da duk ya yi nufin halittarsa ne da kalmar kun fayakun, kasance, sai wannan abun ya kasance, ya samu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son samar da shi. To wannan hanyar ne ya halicci Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka duk wanda yake gudanar da aikinsa da irin wannan hanyar, to baya da buƙatar haihuwa, domin haihuwa hanya ce ta mahaluki ajizi. Allah kuwa ya tsalkaka ne daga wannan, subhanahu wa ta'ala. Kenan tunda Allah in ya tashi halitta yana cewa kun fayakun, kasance, sai abu ya kasance. To wanda a haka bai da buƙata a ce kuma haihu. An gane wannan ko? Bai da buƙatar wannan. Kun fahimce ni? To Allah ya mana jagora. A mai na'ura yana gwada mana lokaci yayi, a nan kuma za mu takaita wannan tafsiri, sai Ubangiji Allah subhanahu wataala idan ya kai mu gobe sai mu dora a inda mun ka tsaya. Abin da muka yi daidai Allah shi karɓar mana, kuskure Allah shi yahe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.